والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، عباد الله، yau rana ce ta Arafa. Muna wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Arafa rana ce mai muhimmanci, rana ce da Allah ya fifita wannan rana akan sauran ranaku. Allah ya zaɓi ranan, ya saukar da ya cika mana addinin musulunci a cikinsa. Saboda haka rana ce mai muhimmanci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa a hadisin da aka ruwaito daga Jabir, yake cewa babu wata rana mafificiya a wurin Allah fiye da wannan rana ta Arafa. Allah zai sauko zuwa saman duniya, zai wa mala'iku alfahari da bayinsa da suke ƙasa. Wata riwaya aka ce zai alfahari da bayinsa da suka taru a filin Arfa. Na'am, Allah zai ce da su, ya ku mala'ikuna, ku kalli bayina sun zo min suna masu nuna bukatansu zuwa gare ni, ga su nan. Saboda haka ina tabbatar muku da cewa na gafarta musu. Abu na biyu, wannan rana ce mai muhimmanci saboda rana ce da Allah ya cika addinin musulunci a cikinsa, kuma rana ce da Allah ya cika mana ni'imansa. Babu mamaki mutum ya ce a addinin musulunci shine ni'ima. Tabbas addinin musulunci shine ni'ima, amma idan mutum yana musulunci bai samu gafaran Ubangiji ba, to ni'imar bata cika ba. Sai sa Allah ya hada da cewa kuma ya cika mana ni'imarsa, saboda rana ce da Allah zai gafarta mana kurakura masu yawa, kuma rana ce da Allah zai yanta bayinsa daga wuta zuwa aljanna. Saboda ka rana ce ta ni'ima. An ruwaito cewa wani Bayahude ya je wurin Sayyidina Umar, yake ce da shi, ya kai shugaban musulmi, akwai wata aya a cikin littafinku da kuke karantawa, da mu Yahudawa aka saukar wa wannan aya, to lallai da mun riƙi ranar da aka saukar da ita ya zama muna ranar Idi. Sayyidina Umar ya tambaye shi wace aya ce, sai yake cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum. Sayyidina Umar ya ce Allahu akbar, ya ce ai wannan aya tabbas na san lokacin da aka saukar da ita, kuma na san a ina aka saukar da ita, a wace rana aka saukar da ita. Ya ce ina tabbatar muku da cewa Allah ya saukar da wannan aya a ranar Arfa, kuma ranar Arfa da ya dace da ranar Juma'a. Saboda haka rana ce da ya haɗa ni'imomi biyu muhimmai, sai Allah ya saukar mana da wannan aya a wannan rana. Saboda haka ba mu da buƙatan mu ƙirƙiro wa kanmu wani idi. Saboda haka Allah ya zaɓan mana ranar idi, ya saukar mana da wannan aya. Saboda haka dukkan abin da Allah ya yi yana yin shi ne daidai da yadda ya kamata. Saboda kai baka da buƙatan ka nema ma kanka wani mafita a addini fiye da abin da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya zo maka da shi. Abu na uku da ke nuna muhimmancin wannan rana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da sahabbansa, kuna da ranakun idi waɗanda za ku yi abin da kuke so na jin daɗi a ciki, ku ci abin da kuke so, ku sha abin da kuke so, ku yi abin da kuka ga dama in bai saɓawa dokokin Allah ba, amma kuma a yawaita zikiri, a yawaita zikiri, a yawaita zikiri. Manzon Allah ya ce da ranar Arfa, da ranar babban sallah, da kwanaki uku ayyamu tashrik da za su biyo bayansa, to Allah ya zaɓa muku waɗannan ranaku su zo muku ranar idi. Sai dai shi ranar Arfa akan yi azumi, amma sauran ranakun ba a azumi, sai dai a yi ta cin abinci da shan abin sha, sa'annan kuma da yawan zikiri da yawan ambaton Allah. A ranar sallah kaman gobe haramun ne a yi azumi, amma ranakun da zai biyo bayansa sai dai su zama makaruhi, ba haramun ba ne. Na'am. Abu na huɗu da ke nuna muhimmancin wannan rana, rana ce da Allah yake gafarta wa bayinsa, rana ce da Allah yake karɓan tuban bayinsa, rana ce da Allah yake karɓan ayyuka na alkhairi. Saboda haka dukkan mutumin da ya samu kansa a wannan rana ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya aiwatar da ayyukan alkhairi.
Kuma ya tawassuli da su wurin neman biyan bukatunsa a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai da a matsayinmu na bayi, me ya kamata mu aikata a wannan rana? Waɗanne ayyuka ne? To aiki mafifici a wannan rana na farko shine azumi, kuma ina fatan dukkaninmu a nan kowa yana riƙe da azumi. Azumi ranar Arfa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana kankare zunubai na tsawon shekara 2, shekarar da ta gabata da shekarar da ake fuskanta. Sannan abu na biyu da ya kamata a yawaita yi a wannan rana, yawan zikiri da addu'a da roƙon Allah. Abu na uku, yawan kabbara, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, walillahi alhamdu. Saboda kan uwa musulmi, ku yi riko da littafin Allah, ku yi riko da shirwa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dukkanin abin da mutum zai aiwatar, ya tambaya ya ake yi. Yan uwa musulmi, mu siffantu da kyawawan ɗabi'u, mu guji sabon Allah, mu guji aikata bid'a, mu guji duk wani aiki na ƙasƙanci. Mu girmama wannan rana da sauran ranakun da za su biyo bayansa. Mu yi amfani da wannan dama na haɗuwan ni'imomi guda biyu a wannan rana, mu bauta wa Allah, mu yi masa ayyuka nagari da yake buƙata, mu yawaita tasbihi da godiyan Allah da kuma hailala. ‘Yan uwa musulmi, masu ɗan ƙarfi-ƙarfi a cikinmu, a yi ƙoƙari a bibiyi halayen da waɗanda suke cikin tsanani suke fuskanta domin a shiga musu da farin ciki a zukatansu. Idan kuma Allah kai mu gobe, ana so dukkan wanda Allah ya hore masa abin layya to ya kame bakinsa har ya je idi ya dawo, sannan ya fara da abin da Allah ya hore masa na abin layya. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu mori abin da Allah ya ba mu na arziki, wadatar da muke da shi, abin da muke da shi na abinci mai kyau, abin da muke da shi na abin sha mai kyau, to mu yalwata wa kanmu, mu yalwata wa iyalanmu, mu yalwata wa maƙwabta, mu yalwata wa dangi. Sannan a yawaita kai ziyara, kuma in a kai ziyara a sha hannu, a rungumi juna, a yi musanyen daɗaɗen maganganu, a yawaita sallama a tsakani, a kyautata wa 'yan uwa a wurin magana, a kyautata wa 'yan uwa a wurin mu'amala. Kada a samu wani ya yi wa wani izgili saboda ko rashin kyakkyawan sutura ko saboda wani ƙasƙanci dai da Allah ya haɗa shi da shi. Kada a samu haka. Allah yana cewa kada musulmi ya yi wa ɗan uwansa musulmi izgili. Babu mamaki wanda za ka yi wa izgili ɗin ya fi ka a wurin Allah. Haka mace, kada mace ta yi wa ‘yar uwarta mace izgili. Sai ta yi wadda za ki wa izgili ta fi ki muhimmanci a wurin Allah, ta fi ki daraja a wurin Allah. Saboda haka ‘yan uwa musulmi, mu yi ƙoƙari mu kiyaye kanmu daga dukkan abin da zai zamo barna ne wanda Allah baya ƙauna. Kada mu sanya wannan lokaci ya zamo lokaci ne na iskanci da zina da shan giya da caca. Kada mutum ya yadda ya samu kansa a wuraren da fasikan mutane suke haɗuwa, kuma kada ka baiwa 'ya'yanka ko matanka dama na halartar irin waɗannan wurare. Idan ta kama ana so a fitar da yara su je su kai ziyara da sauransu, ko su je filin da ake ce ma filin park ko, to idan ta kama mutum ka kai su da kanka, ka tabbatar da abin da suke yi, ka tabbatar da wasannin da za su yi wasanni ne da ya kamata, sannan ka dawo da su da kanka. Bayan Allah, Allah yana umartar musulmi da yanka abin layya gobe, kuma Allah yana zaburar da mu akan wannan aiki, saboda babu wani abin da za ka yi wa Allah fiye da wannan a gobe. Duk ayyukan da za ka yi da shi, to layya shi ne mafi girman ibada da za ka yi wa Allah a gobe. Kuma Allah ya shar'anta mu fita mu je masallatai, wato mu je filin da ake idi, mu saurari hutuba, mu halarci alherin da ke tattare da wannan wurin. Wannan halartar idi ya halatta mata da maza, ko kuma sunna ne a ce da mata da maza da yara da manya duk su halarci wannan idi. Kamar yadda muka faɗa a baya, a yawaita takbiri, a ɗaga murya, ba za a yi a cikin zuci ba ne, a riƙa buɗe baki ana faɗa Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sa'annan kuma kafin a fita kada a ci komai Sai an je an yi sallan idi an dawo sannan a karya. Sa'an nan yana daga cikin sunnonin wannan rana yawan kabarbari, sa'an nan kuma yawan da yin kabarbari bayan salloli biyar, sallolin farilla. A mazhaba ta Malikiya, gobe daidai sallan azahar, bayan sallan azahar za a fara, sa'an nan kuma za a kammala rana ta huɗu da asuba, sallan asubahi ta rana ta huɗu insha Allah. Yan uwa musulmi, idan Allah ya hore maka abun yanka ka yanka, to ana so ka kasa naman kashi uku. Kashi ɗaya ka yi sadaka da shi, kashi ɗaya kuma ka kyautar, ka bai waɗanda suka cancanci ka yi musu kyauta, sannan kashi ɗaya kuma za ka yi amfani da shi a gidanka. Amma kuma ya halatta mutum ka ci da yawa ka ba da kaɗan. Sai dai a matsayinka na mumini musulmi wanda ya saba alkhairi, to ina ganin hakan zai maka wahala, amma ya halatta. Sannan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce dabbobi guda huɗu ba sa halatta a yi layya da su. Dabba ta farko, wadda take da ido ɗaya, ba a layya da ita. To idan an ce mai ido ɗaya ba za a yi layya da ita ba, to makauniya ba a magananta kenan. Sa'an nan kuma mara lafiya wadda rashin lafiyanta ya bayyana ba a layya da ita. Haka wadda take da gurguntaka kuma gurguntakan ya bayyana, ba ɗan gishi ba, a'a, gurguntakan da zai hana ta riskan 'yan uwanta kamar yadda malamai suka ce, to ita ma ba a layya da ita. To haka ƙanjamamma wadda ba ta da ɓargo, ba ta da kitse, ita ma ba a layya da ita. Yan uwa musulmi, wannan ibada da Allah umarce mu da yi, mu sani cewa Allah baya da buƙatan naman, Allah baya da buƙatan jini da za mu zubar. Babban abin da Allah yake buƙata ikhlasi, tsarkake niyya, tsoron Allah. Wannan shine Allah ke buƙata. Saboda haka dukkan abin da za mu yi, mu tabbatar da cewa mun yi da kyakkyawan niyya, mun yi ne kuma saboda Allah, mun yi domin mu samu amfaninsa gobe kiyama, ba don a yaba mana ba, ba don a ce wani ya yanka babban rago ko ƙaramin rago ba, a'a. Saboda haka ba naman Allah ke buƙata ba, ba jinin yake buƙata ba, abin da ke cikin zuciyarka shi Allah ke buƙata. Saboda haka tsarkake niyya, Allah karɓi ibadanmu.